Kamar yadda kuka sani, Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin daraktocin masana'antar Kannywood. Sannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara ba da gudunmawa a cikin masana'antar ta Kannywood. Na san cewa kowa ya san wannan jaruma mai suna Maryam Yahaya. Da akwai wata jaruma da aka yi wacce za ta fito a cikin shirin Mansur, wanda a da ya kasance ba Maryam Yahaya ba ce. Bayan an tafi ɗaukar shirin Mansur, sai Ali Nuhu ya kira jarumar. Bayan wasu 'yan awanni ana ta jiran jarumar domin ta ƙaraso, amma ba ta ƙaraso ba. Sannan kuma an kira wayarta ba ta ɗaga ba. Ashe lokacin da take tafowa wayar nata yana a cikin jaka. Ita kwata-kwata ma bata san ana kiranta ba. Bayan Ali Nuhu ya gaji da kiranta ya ga bata ɗaga wayar nata ba. Daga ƙarshe sai ya yanke shawarar cewa a saka Maryam Yahaya ta maye gurbin waccan jarumar. Duba ga yadda lokaci yake ta tafiya ana ta jiran waccan jarumar. Bayan an saka Maryam Yahaya an fara yi mata training. Sai ita waccan ainihin jarumar ta ƙaraso. Bayan ta faɗi uzurinta na cewa bata san wayanta yana ringi ba saboda tana a cikin jaka, Ali Nuhu ya ce shi ya riga ya fara fim, kuma shi ba zai tsaya ba. Ita kuwa gogar taku Maryam Yahaya tana can gefe tana yin training. Bayan Maryam Yahaya ta gama yin training, sai aka ga ta cancanta a saka ta cikin wannan fim na Mansur. Haka kuwa aka yi, sai gashi ta taka rawa a cikin wannan shiri na Mansur. Wannan fim dai shine ya kuma ɗaga da darajar Maryam Yahaya, har kowa ya santa a duniya. To jama'a, kun dai ji abin da ya faru. Dama Hausawa suna cewa arzikin wani ƙaddarar wani. Mun gode da saurarar wannan shiri. Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Idan kuma ka yi mana subscribe, sai ka liking ɗin wannan bidiyo. Mun gode.